'Yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha tamu ta gidan talabijin na Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, wacce take a ƙasar Kamaru, wacce take ratsa ko'ina a faɗin duniya, take kuma yaɗa shirye-shiryenta akan harsuna guda biyu, ma'ana Hausa da Fulatanci. Mune muku sallama irin ta addinin Musulunci, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau cikin hukuncin Allah muna garin Bauchi, gudda muka ziyarci shehin malami Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Za mu tattauna da shi na tsawon awa ɗaya cikin hukuncin Allah akan irin gudunmawa da yake bayarwa a addinin Musulunci da kuma irin gwagwarmaya da yake fama da ita da kuma ake ta fama da gwagwarmaya cikin tashi da kwanciya a kowane irin lokaci. Sannan wani yau ya fara sauraron malam, wasu kuma sun san shi daga baya da yawa. Saboda haka mukan ɗan taƙaice mu samu tarihin malam, saboda wani ma yau ya tuba, wani kuma yau ya dawo cikin irin wannan tafiyar ta Ahlus Sunna ta malam, wata zai so tarihin malam. Wannan shine yasa muke maimaitawa. Malam, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum.
Masu kallo, malam za su saurara su ce wane ne malam, duk da suna jin ka kai ba bako ba ne, amma za mu so mu ji tarihin malam takaitacce kafin
Wallahi ni dai na san na sha ba da tarihi na ba ɗaya ba biyu ba, yasa ban cika son tsawaita wajen ba da tarihi ba.
Sai a yi shi a taƙaice.
Na fi son kawai saƙon da dan isar ya tafi. Ta shekara da shekaru mutum ya faɗa an haife shi gari kaza, ya yi makaranta wuri kaza, ya halarci wuri kaza, wannan abubuwan da ake faɗa kenan.
To ai wani malam yau ya shiga musuluncin ma, kuma gobe ai kila yau da ya tashi da sanka.
To suna karatu din na yi a College of Legal and Islamic Studies take Misau.
kuma yana da buƙatar ya
Sannan daga nan kuma na tafi Bayero University, na yi shekara 3, na yi diploma Arabic and Islamic Studies. Daga nan na tafi ƙasar Niger, akwai wata jami'a da take OIC wadda na shekara guda a wurin ina karanta shari'a. Daga nan kuma na ta sake tafiya Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na shekara 4, na yi digiri akan abin da ya shafi shari'ar musulunci. Bayan na dawo na sake tafiya jami'a ta Jos Plateau nan da take Najeriya, na shekara 3 na yi masters, wato digiri na biyu. Bayan na dawo nan na sake tafiya Sudan, na yi digiri na uku, PhD, a shi kuma akan ainihin abin da ya shafi usulul fiqh da shari'ar musulunci. To dawowa na abin da nake ta yi da zuwa Jos ɗin da zuwa ina ne duka dai na yi ne a lokacin ban daina karantarwa ba da al'umma, ban daina ainihin muhadara ko ainihin kiran mutane zuwa ga musulunci ba. To yanzu ma babban abin da nake yi shine kira zuwa ga musulunci bayan 'yan kasuwanci da nake a gefe na neman ɗan abin da za a ci a rufa kai asiri. To wannan shine a taƙaice na.
Malam, gashi malam ya karanta shari'a, kuma sai mutane suke ganin malam yana yin wasu abubuwa waɗanda kamar ma malam bai san irin abubuwan da shari'a take tafiya a kai ba. Gashi kuma ya karanta shari'a.
Eh, to kamar me kenan?
Yawwa, akwai matutuwa na maganganu da mutane suke ganin cewar bai kamata a ce a bakin malam ake jin su ba.
Eh, shine nace aka a ba da misalin su.
Maganganun su ne kamar irin ɗan wani abu da yake tasowa kwanan nan na cece kuce.
Kamar me? Ka fito da shi, kar ka ɓoye shi.
Wadda wasu A, Ai mu dama
Ka san ni ka san ni straight forward nake. Bana munafurci, bana bugi tsula. Ka fito da shi fili, yawa yi tambayan ka fili.
ba ma ɓoyewa dama. Mu mun fi so a bayyana mu ne masu bayyana.
Yawwa, kamar menene shi wannan abu?
Akwai yaƙi da ake da Falastinawa da ƙasar Isra'ila.
Isra'ila, eh.
So wayannan abubuwan sai aka ji malam ya fito ya faɗi cewar a ƙungiyar Hamas da Falastinawa ya kai su wani bagire wadda ba wannan bagiren suke ba. So wannan ya jawo cece kuce a wajen malamai da yawa. Da ma waɗanda ba ma malaman ba, jahilai ne.
To ai Eh, to amma wannan ai bai da alaka da shari'a. Bai da alaka da shari'a. Na ɗauka ko akwai wani abu ne wanda na karya doka ta shari'a a maganganuna. Amma in wannan matsala ne na Hamas, kowane malami ya faɗi fahimtansa ko ra'ayinsa, wannan ka ai ba ma nan Najeriya ba, hatta ƙasashen Larabawa yanzu abin da ake ciki kenan. Za ka ga manya-manyan malamai a Saudi Arabia ne, a Masar ne, a Urdu ne, kai duk ƙasashen Larabawa ɗin nan za ga suna ta ja in ja akan wannan matsala ta Falastinu ɗin, saboda matsala ce wadda take da ɗaura kai. Akwai mulabasat a cikinta, akwai mustajaddat a cikinta. To sai zanto su da kansu ba ga wannan yayi magana, wannan yana mayar masa raddi, wannan ya masa, kuma kowa yana faɗan gwargwadon fahimtarsa dai da dalilansa. To idan mu nan Najeriya mun yi ko Afirka, ai ba abu mamaki ba ne, bai da alaka da shari'a. Da shari'a ne a ce ga wani abu da ka'ida ta shari'a wadda ni na karya shi, Alhali kuma shari'a na karanta. To kaga da wannan shine abun ayi tambaya akai. Amma dai wannan ja ne, ai ba wannan matsala ta Falastinawa ba ma, daga nan har tashin kiyama irin wannan matsaloli za su riƙa tasowa daga lokaci zuwa lokaci, a sakamakon bambancin fahimta na malamai. Yadda Allah ya yi mu daban-daban, kala-kala, kaga wani fari, wani baki, wani dogo, wani gajere, wani mai kauri, wani siriri, haka haka fahimta take. Kaga fahimtar mu daban-daban, Allah bai ɗora mu akan fahimta ɗaya ba. Eh. Dan haka ma Allah ce wala yazaluna muktalifin, mutane ba za su guce ba suna saɓani.
To malam akan
Da Allah ya so da ya sanya mu kan al'umma guda, amma bai yi haka ba. Hatta nan Najeriya an kallo ai muna da Kiristoci, muna da Majusawa, a musulmi ma an ka dawo ga kungiyoyi nan daban-daban daban, wadda kuma suna da sabanin fahimta tsakanin su. Haka wannan ba wani abu ne wanda yake da alaka da wani shari'a ba. Na'am.
To malam, ai ba a samu wani wanda ya yi irin wannan maganganun da malam ya yi akan ƙungiyoyin Hamas da shi ne ya sa ma aka yi ta cece kuce ɗin har waɗanda bai kamata su mai da martani suka mai da martani akan malam.
A mai yiwa dai, mai yiwa dai Mai yiwa dai mai yiwa A mai yiwa saboda murya na tafi tafiya, sako na yafi tafiya, baka ji na wasu ba ne. Akwai wanda zai faɗi magana ba za ta wuce ƙauyensu ba, ba za ta wuce garinsu ba, wani yayi magana ba za ta wuce masallacinsa ba. To amma ni yanzu idan na yi magana duniya ne kan shiga.
To yanzu malam ya To yanzu malam ya fahimci cewar shi nasa yana fita ko ina.
Sai yasa ya zauna wan ake ji. Yana fita ko ina har duniya ke.
To me yasa malam ba zai riƙa haƙuri ya riƙe abubuwansa a cikin zuciya, shin da shi wancan ba ta shi ake ba, kai ma ka faɗa ka ce ba a san shi ba.
A'a, ai bayyana ra'ayi ko fahimta ba rashin haƙuri ba ne. Ai shine ma abin da musulunci yake so. Idan wani matsala ta taso, ka bayyana fahimtanka, in daidai ne alhamdulillah, in ba daidai ba ne wanda ya ji sai ya gyara maka. Wannan shine. Da haka ba laifi ba ne bayyana fahimta, bayyana ra'ayi. Ai rashin bayyana ra'ayi shi yake sa waɗansu suke shiga cikin ɗaki su cusa wa mutane wannan mummunan ra'ayin, sai a gan shi aikace, sai kaga wata mummunan ƙungiya ta fito tana kashe mutane. To amma idan ra'ayin ka fili yake, shikenan kowa ya ji. In akwai wanda zai kalubalance ka, ya kalubalance ka. In akwai wanda zai yarda ya yarda, kai dama ka baka ɓoye ba. Ai yana cikin abin da yasa da'awa ta ta sha bamban da yawan malamai. Ni bana ɓoye fahimta ta, bana ɓoye ra'ayina. Zan faɗa ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba. In ya maka daɗi alhamdulillah, in bai maka daɗi ba kalubalance ni. Ka gane yadda abin yake?
To shi malam baya ganin kowanne malam, dukkan ga malaman Ahlus sunna da yawa sukan yi ta cece kuce akan malam. Wasu ma akwai malaman ma da cikin wancan abin nan da aka yi na baya, maganar ɗariƙa da me, sun bi bayan malam, yanzu kuma sun dawo suna ta abin nan ɗin malam.
Kamar ya ban gane ba.
A wancan karatu da ka yi na maganar na iya yawowa, to akwai jama'a da yawa cikin Ahlus sunna malamai da suke bin bayan ka.
Na iyaka na abu da iyaka na sa'in.
Amma a wannan karan akan maganar Falasɗina kuma sun bar bayan ka, sun faɗi wasu abubuwa da yake.
To ai daidai ne haka dama. Ai dama ba mu yi alkawari da wani cewa koyaushe za mu daidaita ba. Ai ba ta samu haka ba. Ai dama dole ne in muna tafiya da ni da kai mu samu saɓani. Saboda me? Sabanin fahimta din.
To me yasa ba za mu tsaya kan
Idan ma muka ce kullum za mu daidaita, to wannan sunansa haɗin baki, sunansa munafurci. A ce kullum da ni da kai mu daidaita ba mu saɓani ba, to wannan munafurci ne. Ya saba ma ka'ida ta addini. Sai ka'ida ta addini, me yasa aka samu masaba guda huɗu? Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya, dukkan su malamai ne na sunna. Me yasa aka samu sabanin fahimta? Kaga ma Imam Malik yana mai da raddi Abu Hanifa, Abu Hanifa yana mai da Malik raddi, haka Shafi, haka sai saboda yadda Allah ya su daban-daban kala-kala, haka fahimta take kala-kala take. Saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne ko ba wani abu ne sabo a musulunci ba. Ai shine ma tafiya daidai din a samu sabanin yadda kowa aka ji nasa sai a ɗauki mai dalili bisa hujja. Nasa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce in kun yi ja'in ja, kenan Allah san da samu wannan sabanin, na samu tanazo. To sai ce in kun yi saɓani na da ku mayar Qur'ani, hadisi. In manzo Allah yana nan da raye a je gaban sa, in baya nan ga hadisansa, ga Qur'ani kuma sai a je a raba. Da haka wani abu ne wanda yake is a normal, a shau ne ɗabi'i, ba wani abu a cikin wannan.
Malam, a cikin tafiya Ahlus sunna, kai kaɗai ne malamin da ake samu a ta irin wannan kwanci tashi da kai na jaye-jaye da sauransu.
A ba ni kadai ba ne, ba ni ba ni kadai ba ne, ba ni kadai ba ne, suna nan da yawa.
Mafi yawancin malaman ba za ka samu yan wannan ɗinsu dukansu kamar ana shawartar juna wajen wani abu.
Wato a nace maka ba magana ta ce, ka gane?
Malam bai da wani wanda yake shawara idan zai yi karatu kamar ya ce bari ya nemi ƙarin bayani a wajen wani don ya fito da wani abu da yake so ya faɗe shi.
Wato kana ji abin da yake akwai ba, Allah da iko ya sa wa magana ta tana tasiri ne. Idan na faɗe ta
Ai kana yin ta da kaifi ne yasa. Shi yasa take tasiri.
to ai kai yin ka gane ƙoƙarin fito da gaskiya ne.
Saboda
Shi waɗanda yake ƙoƙarin fito da gaskiya baya munafurci, baya zigza. Sitar da wanda ya fito da wannan maganan ko ta maka daɗi ko kar ta maka, wannan ya rage naka, ba yardan ka nake nema ba. Ni wanda nake nema yardan sa Allah. Saboda hakan nan akwai malamai da yawa wanda suna maganganun da kila ma ya finawa Amma Allah ya rufe maganar tasu, ba a jin ta ma.
To ai ba a ta su malam, tunda ba a san su ba, ba a jin su, waye san su?
To ai dalilin kenan, ni sanadiyyar sanayyan shi yasa din kake jin nawa kawai, baka jin ɗaya ɓangaren.
To ai su wannan ba a ta su
Yanzu zaka taso daga Kamaru ka ce zaka zo ka ji magana wani malami haka ɗauka? To amma ni yanzu gashi ka taso.
To ai yanzu kai kake ga mana ko su malamai a ƙasa, amma ba a san su ba. Kaga kamar ma mu a wurin mu.
To da ba san su ba laifi na ne? Ni na rufe su? Eh, ba kai Yusuf Ismail, malamai nan da ba a ji su, ni na rufe su?
Ba kai ƙarfe su ba, amma su dama ba su zama malamai waɗanda suke da mabiyan da za a ji su a yi amfani da irin abubuwan da suke faɗa ba.
To tunda ba su zama, to ai ba
Mabiyan nasu yan kaɗan ne. Kai yanzu in kai magana
miliyoyi ne za su saurara.
To ashe malam, tun da haka ne, malam ya sassauta mana ya dawo kan daidai malaman Ahlus sunna da suke kira su ma a tafi gaba ɗaya da ake kira.
Ai faɗan gaskiya ita ce sassauci.
Su wayancan ba sa faɗa gaskiya ne.
Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna lizalimin nar. Allah ce gaskiya ta zo daga wajen Ubangijinku, ku faɗe ta, wanda ya so yadda, wanda bai so yadda ba. Waɗannan malaman da kake magana ɗan su kansu, a kowa ya sani cewa akwai maganganu da yawa da tsantsanta suke karantarwa ba. Akwai ɗan haka haka haka, akwai na shi'a, akwai na ɗariƙa, akwai na gargajiya, akwai na ƙungiya. To kai ni wannan ba da dawa kake auna ni ba ne.
To ai Kai malam, ni na ɗauka malam shugaban ka ne.
Illa iyaka kana ji ko abin da zaka ce Wato abu guda da ka gane shine, ni dan mutum yana ƙungiya bana gaba da shi.
Shugaban ka ba ne, wato suna jin ka.
Dan ƙungiya ba wai mutum yayi ta ya zama kafiri ba ne. Ni abin da ke ta kuskure ne. To tunda kuskure ne kuma kowa yana kuskure, sai da mu roki Allah, Allah ya gafarta mana.
Me yasa To me yasa malam ba zai mai da kiransa kan malamai da suke kuskure ya jawo hankalinsa zai da wannan kuskuren ba?
Amma ni ba dan ƙungiya ba ne. To ai ba za su yadda ba.
Kai ta yi za su yi.
A, ba za su yadda ba.
Yanzu wanda kake Wanda kake ta yi yanzu mutane sun yadda da To su ma za su yadda wasu.
Ba za su yadda ba. A wasu sun yadda. Allah za su yadda.
Ai akwai shugaban ka ziyarce shi kuma shugaban ku ne, ka ziyarce shi har gudda yake.
Allah za su yadda. Allah za su Wannan wato dan ƙungiya ne, wannan dan ƙungiya ne. Kaga
Ni dan ƙungiya nawa Muhammadu ne.
A oh, wato ni da ka yi wa wayo.
Ah.
Ni kai ka ce dan ƙungiya ne Muhammadu ne.
Eh.
Eh, wato ni kuma kamar dan kungiyan wani ko?
A'a, ai abin da
Wato ni ka kai ni ruwa, kai ka fitar da kanka.
Ba magana kai ka ba ne malam.
Haka ne mana.
Ai
Kai ka ce idan mu yana da ƙungiya, kai dan kungiyansa ne. Ni kuma ka kai ni kungiyan wani.
A'a, ni ba wani na kai ka ba.
To ni ma dan ƙungiya na Muhammadu ne. Shikenan. Ai ga mun adalci.
To yanzu ka fita daga wancan?
Dama na shiga ne.
Ai ka shiga cikin yawan.
Ka shiga. Kana na shiga ne? Walle ai sai ka shiga abu tukuna kake fita. Da na shiga ne. Ai ban shiga ba.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, a wannan tasha ta mu ta gidan talabijin na Hausa Bakwai, muna tattaunawa da shehin malami Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda yake a garin Bauchi.
Wannan
Ku ci gaba da kallon mu, za mu ci gaba da tattaunawa da malam akan irin batutuwa da suka shafi addinin musulunci. Malam, shugabannin ƙungiyar Izala dukansu suna jinka, daga nan ka san su, kafi kowa sanin su.
Na'am. Na'am.
Daga yau ka da kanka ka ce kai baka cikin su, baka tafiyar su. Idan ma suna da wani abu da ake wannan ɗinka, malam baya cikin ku daga yau.
Ka saurara ka ji.
To.
Ka daina ce ba na cikin su ba, dama na shiga ne.
Ka shiga mana.
Ta ina? Kawo min membership ɗina.
Akwai abu da yasa ba zan baka Abu da yasa ba zan baka ba.
A kawo min membership.
Wataƙila tun da aka rubuta sunan baka je ka karɓo shi ba. Kuma suna nan suna jiran ka da shi ka je ka karɓo shi.
To sai ka bari sai da na karɓo.
Kuma ƙarshen ta ma a ciki ba za a rasa kana cikin wani kwamiti ba.
Sai ka bari sai da na Ai, wani kwamiti ne? Ga mun kwamiti din.
Akwai kwamitoci da yawa.
Kwamitin zakka?
Duk ba na zakka kaɗai ba.
To kwamitin wayar da kai?
A ƙungiyar Izala akwai kwamitin wayar da kai. Akwai na tafsirai zuwa wurare da dama. Akwai na musuluntar da mutane.
To bana cikin ko ɗaya. Bana cikin ko ɗaya.
To ko dan ba sa ka ciki ba ne yasa yanzu kace a ka fita daga cikin.
A'a, to ai ban nemi a saka ni ba ma, balle in zarge su ce ba saka ni ba. Ai ban nema ba. Bayan ka nemi abun ba ka kai zargi. Ai ban nema ba. Yau da na nema a saka ni, ba saka ni ba, kaga in yi zargi, to ban nema ba.
To amma malam dama
Baka nemi mace ba, an aurar da wani, an auratar da ita da wani, sai ka zo kana ga laifin iyayenta. Ai sai in ka nema ba baka ba, to sai in aka bema wani sai ka ce rai na ɓaci an kada ni. To baka nema ba dama.
To daga yau yan ƙungiyar Izala, malam ya ce shi ba dan cikin ku ba ne, shi musulmi ne kaɗai.
Amma me yasa kake ta maimaita wannan Ka daina ce ƙungiyar Izala.
Akwai abu da yasa nake maimaitawa.
Me yasa baka ce ƙungiyar dariƙa?
Ai na san baka tare da ita. Shi yasa ba ma zan danganta ka da ita ba dan baka tare da ita.
Oh, haka ne. To shi'a fa?
Ma ba zan danganta ka da ita ba saboda na san baka tare da Duk ba zan danganta ka da su ba saboda na san baka tare.
To ƴan mai tsina fa? To ƴan maja fa?
Dukkan su ƴan maja.
Eh.
To ai ni ban ma san wata ƴan maja ba.
Da ai kai ba ko ne.
Ban ma san wata amma
To ai da sai ka je ka karanci ƙungiyoyin tukuna sai ka zo yanzu na baka assignment, sai ka je ka karanta waɗannan ƙungiyoyin da ba na tare da su.
ni in aka ce akwai maja ma ai in aka ce akwai maja ma kai zan ce. Daga an ce maja ma na tuna kai zan faɗa.
A to tunda ka ce baka san ta ba ai ka
Tunda yanzu akwai waɗanda suka yi wa maja suka zo kwanaki.
Don su taimaka maka da irin Maja ce mana.
A wani ai ba maja suka yi ba. A ba
Ku zo mu haɗu mu murƙushe wannan abin da ya taso.
ba maja ba ne. Su sun kawo taimako mu tauhidi ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Shi ne a yi maja kenan.
A ai ba maja bace wannan.
Shi ne maja mana.
A yanzu kowa ba kowa majalisinsa ba. To da zai koma majalisinsa, kaga mun yi wani miti a ƙarƙashin maja.
Yanzu akwai
Ai ta maja ana mitin. A ji ana haɗuwa, ana karatu, ana karatu.
yanzu malam akwai 'yan Ƙadiriya, akwai 'yan shi'a, akwai wani wanda ya taso ya zo wurin ka cewar bari ya taimaka wa iyaka na abin da aka yi a gurin.
A ba a to ai ba za su zo ba.
Maja ce ba ta haɗu da ku ba, amma kaga waccan maja da ta haɗu su sun taso sun zo.
Eh, a a wancan ai ba maja ba ne.
To menene?
Ka san ai ba gayyatar su na yi ba, ka ji na ɗaya kenan.
Mm, mm,
Ban kuma mitin da su ba. To maja gayyatan ka ake yi. Za a yi mitin. Bayan an yi mitin kuma za a riƙa tafiya gari gari ko anguwa anguwa ana karatu da murya ɗaya.
mm, mm.
Haka ga muka mun kai da su. An taɓa tauhidi ne suka da suka ba da gudunmuwa, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta, kaɗai muke da taimako. Ba ma taimakon Inyasi, ba ma taimakon Abdulkadiri, ba ma kai Ibn Taymiyyah, ba ma neman taimako. Muka ce har manzon Allah ma. Mu mun shiga musiba Allah muke roƙa. To kaga wannan ai ba maja ba ne, duk musulmi yana da wannan aqida. Ba maganar maja a ciki.
To ani na ɗauka ita ce maja tunda sun zo sun taimake ka sun faɗi iya abin da suke faɗa.
Ba ni suka taimaka ba fa, ba a kadan ce sun taimake ni fa, sun taimaki tauhidi, ni ba ni suka taimaka ma ba.
To yanzu malam akwai malamai da yawa, duk manya-manyan malaman nan sun ƙi zuwa su taimaki tauhidi. Sai suka abin nan ɗin.
A a a suna can a wurin su.
Mm,
Idan sun tattauna wannan matsala ko ba su zo nan ba, sun taimaka, sai ce baka ai ba maja ba ne.
mm,
Inda maja ne kaga sai sun zo. To rashin zuwan su ne ya nuna maka ashe wanda suka zo ma ba maja ba ne. Su ne da raɗin kansu da ganin daman su suka ce ya kamata a zo a taimaka wa tauhidi suka zo. To in kana garin ku ko kana jihar ku ko baka zo nan ba, in ka taimaka ma tauhidi ka taimaka ma addini, ko muna tare da kai, ba maja ba ne. Kaga kai da bakin ka amsa ka ba da amsa kenan, ba maja bace.
Yanzu malam inda ba maja ba ce dukkan su zauna a garuruwansu.
Eh eh eh
Kowa ya faɗi cewar ya taimaka a tauhidi.
yayi yayi yayi.
So amma mafi yawanci gwamnati ko wani abu ba za ta ga cewar malam yana da mabiya baya da masu goyon bayansa, tunda a nan akwai malamin da ya zo ya ce in aka sake wani abu ya taɓa malam ko ciwon kai ya samu malam ko kafar malam ta yi ciwo ba za mu yarda ba a cikin wannan tafiyar.
Eh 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 wannan kishinsa ne da musulunci. Abin da yasa kila ya haka, la'alla a baya akwai wani abu makamancin haka ya faru.
Mm,
Ai kaga an kashe Malam Jafar, Allah ya ji kansa.
mm, amin.
An kashe Albani, Allah ya ji kansa. An kashe Umar dan Meshiya, Allah ya ji kansa. Ga Ayobe nan ba da dadewa ba, malamin nan da ya ba da abin nan lif an kashe shi, na sojoji an kashe shi, kuma har yanzu ba a yi komai ba.
Laifi na sojoji ba?
A Gombe nan kwanan nan ba to ba shi dai mu da gaba ma tattauna.
A ana komai ɗin ai. Yawwa, yawwa.
A Gombe nan almajirin Almajirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe an kashe shi ba a koma. To la'alla wannan ne ya hanga wannan malamin yayi wannan magana din, saboda ya san ana kashe malamai, sai sa yi wannan magana.
Mm, La'alla kuma yana gudun dama kar a ce an kai ga kama malam. Kar a kai irin a lokacin ba a kama ba.
A kama ka an kama sau nawa kuma? An kama?
A sannan ba a kama ba. Ai farkon abin ba a kama malam ba. To amma yana gudun kar a kai ga wannan abin. Tun daga wannan lokacin sai ya shuru bai sake wata magana ba, don har yanzu mu sake jin magana sa da
Eh, kar ka ce ba kai ga kamawa ba. Wato kai ina jin kila baka san tarihin da a wannan ba.
Mm.
An kai ni kurkuku sau nawa kafin wannan abu.
A ai
An kai ni CID kafin wannan abu. Ko gane ba?
duk na sani malam.
Duk ka sani?
Duk na sani. Wancan daban amma wancan a wancan lokacin shi bai zo ya yi magana ba.
Alhamdulillah. To na
Sai da wannan ya faru shine yawwa shine ya zo ya magana.
eh, sai da wannan ya faru. Eh, to ai wannan ne ya yadu. Wancan lokacin ai babu social media ne, ba kwanan ku. Ba social media.
A muna nan.
To ba social media.
Muna nan. Yawwa to ita ce dai bata yawa sosai ba.
Yawa. To amma yanzu social media ta zo daga an faɗi magana za ta gama duniya. Sai yasa abubuwan da ya faru a tarihin da wannan da yawa mutane ba su sani ba. Eh.
Malam, akwai batun shari'a da kuke yi da gwamnatin jihar Bauchi wadda a kwanaki ni na zo hannun za mu tattauna da kai aka ce baka nan ka tafi aikin umara.
Eh, na'am. Eh. Eh. Eh.
So mutane a gari wasu ma suna ganin ai malam tserewa ya gudu yayi. An ce jibi za a shiga shari'a malam ya gudu. So ana nan ana nan an ce sati ɗaya zai yi malam sai da ya kai wajen sati 2 ne ko 3 ne?
Sati 3.
Sati 3.
Eh.
So sai malam ya dawo daga umara.
Eh.
Ya je ya yi ta roƙon Allah, Allah ya kashe wannan shari'a ko Allah ya daƙile wannan shari'a ya kashe ta kar a sake jin ta.
Eh.
Malam ya batun wannan shari'a yake yanzu ana nan ana ta kan abin nan ɗinta ko kuma ta mutu?
To kafin yi magana shari'a ba sa inda ka zama kalmar cewa gudu ba.
Eh a mu na mutane ne ai.
Tunda kafin na tafi, kafin in tafi, ai na sa lauya na ya rubuta takarda ma alƙalin cewa a beli na da aka bayar na ƙarshe na ranar Juma'a ta ƙarshe ba a faɗi next sitting ba.
Mm, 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 mm,
Kaka kuma ka'ida ya kamata in alƙali tun da beli ya bayar, case bai ƙare ba, case bai zama close ba, sai ya faɗi next sitting ran da za a sake zama.
mm, Ran da za a zauna don kowa ya sani.
To bai bayar ba, kuma gashi tafiya ta taso. Sai na rubuta takarda ce to kada in tafi a ce na yi jumping ɗin bail, na saba ka'ida.
Mm. Ita ce mutane suke faɗa haka ne.
To a he kaga kenan wanda zai gudu zai sanar, Wanda zai gudu zai sanar har ya sanar da alkali?
Mm,
Kuma ba inda a cikin beli din aka sa sharaɗin, aka sa condition cewa ba zan yi movement ba, babu shi, ko wajen Bauchi ko ina wajen Bauchi. To me laifi na ina tafi?
Tunda ba su karɓe passport ɗinka ba yana
Ba su karɓa passport ɗina ba, yana wuri na. To
Yanzu malam shari'a ta mutu ta ƙare kenan.
yara ce ta mutu.
To.
Shari'a yanzu ai tana court appeal ma na Jos. Tana court of appeal.
Ma'ana ta bar Bauchi ta tafi ta yi sama kenan.
Eh, ta yi sama. To ai dama an yi ta ƙoƙarin tare ta ne kar ta bar Bauchi, saboda in tana nan Bauchi za a yi son zuciya, amma in ta je can ba gwamna ba waye ba waye ba waye, gaskiyar ne kawai.
Malam Aisha.
To ai dama in ka dubi an je magistrate, daga magistrate aka dawo menene shari'a, afa shari'a 1 kaji biyu, aka sake tafiya sashen rare, aka je can high court, haka aka dinga kawo ana ta da burburi.
Upper shari'a 1.
Akwai daga cikin alƙalan ma wadda yayi a joint din case din wajen sa uku, an je zai yanke hukunci ya ce shi ba zai iya ba.
To me yasa ba zai iya ba?
Ah.
Saboda tsaurin shari'ar ko kuma saboda me?
Shi zaka tambaya.
Ina ganin dai akwai dai
A shi ya kamata kai wannan tambaya. Mu ma kanmu ya daure. Alƙalin high court ce ba zai iya ba. Kuma kai adjournment na ɗaya, na biyu, na uku, kuma kai assigning ɗin case ɗin wa gabanka. Baka kai wani ba, kai ka kawo gabanka. Ba za ka iya ba, me yasa ka kawo gabanka? Kuma ina kurkuku wajen kwana 25, kai adjournment aka sake shiga na uku kace za ka yi ruling, da aka zo ruling kace ka ba da kuɗi, kace kai ba za ka yi case ɗin ba. Da ba za ka iya ba ka kai gabanka.
Malam, tsarin ƙasar mu gwamnatoci hawa uku ne, akwai federal government, akwai state government, akwai local government.
Oh.
Malam yana shari'a da state government ne, to ko yana da wasu manya ne a federal government ne?
Shi za ka tambaya yanzu.
A'a, ai malam da nake faɗa ko yana da wasu manya daga federal government da suke wannan alƙalin barazana.
A shi ya kamata ka tambaya me yasa duk wannan proceeding din da aka biyo me yasa zo ce ba zai iya ba? Shi ya kamata ka yi wannan tambaya, ba ni ba ne.
Shine nace ko malam yana da wasu manya daga federal government da suke wancan alƙalin barazana, ya ga abin zai firgita shi ya ce shi ba zai iya wannan magana ba malam.
Ba maganan manya muka ce ba. Ba magana alkali idan lokacin da ya kama aiki ba ya rantsuwa da ya gaskiya ba?
Eh, rantsuwa zai yi.
To tun da ya rantsuwa da ya gaskiya, ya kamata ce barazanan wani ya shigo cikin aikinsa ya saba ma ka'ida? Kaga ya karya rantsuwansa. Ai wannan ma bata taso ba.
A to ai shine mafita, ai akwai mafita guda biyu.
To
Na farko, in ya ci gaba da maganar yana ganin ya saba wa wasu alfarmar da yake so, ya ce bai ce ya gaji ba zai iya ba, a ɗauke ta daga wurin.
To shi kake gaya ma wannan, shi kake gaya ma, a shi kake gaya masa, kaga wannan suka ne gare shi.
Shine a'a, ai shine shine a mafita ce guda biyu shi a wurin sa, mafita ce guda biyu.
In dai alkali a'a, idan alkali ya zanto yana jin tsoro, in alkali oh to haka ne, wato mafita ya nema ko don ya saba ka'ida.
Saboda haka sai ya nemi mafita. Wannan ita ce mafitarsa shi da ya nema. Saboda eh, shine mafitarsa shi. Ba ai ba ka'ida ya saba ba.
Ka'ida mana.
Ai akwai na sama da shi.
To wato idan mutum yana shari'a ka duba na sama da shi ne, ba Allah ba, ba ka'ida ba.
Saboda haka in ya nemi mafita sai ya ce a tura wani ya je yi.
A haka ne magana take nuna.
Ai dama sai ka duba Allah. In ka duba Allah dan wataƙila in aka tsaya zai yi hukuncin a yanda zai maka, wataƙila abin da zai maka ba da yanzu baka nan wurin.
Eh, sai ka dubi wani kuma.
Saboda haka maimakon ya duba ko za a sa shi ya wani abu wanda ba shi ba ne, sai ya ce bari ya duba Allah ya tura abin gaba.
Eh, shi aka tura.
Eh, ai shi ne bi masa sauƙi.
Yana jin ka.
Malam,
Eh na.
batun shari'a ta kusa karewa tunda haka ga an tafi an tafi Jos.
Jos. An je Court of Appeal.
Akwai wani gargaɗi da malam ya koyo daga kotu ko irin abubuwan da aka ja wa malam kunne a kansu don ya cire kaza, ya daina kaza, ya janye kaza, ko kuma malam ya abin
Ah, ah. Ni ba wani gargaɗi har yanzu ba a mention in case ba faɗi abin da ake tuhuma na da shi ba har yanzu. Duk wannan da duburburin da ake.
A malam, ai ba za a kai mutum kotu, kana nufin to kama karya aka ma kenan.
Ah, saurara ka ji.
Ai ba za a kai mutum kotu kawai ba a gaya masa abin da ya kai shi kotu da abin da ya sa aka kai shi ba.
Saurara ka ji. A'a. Ai mu farkon zuwan mu ma mun tuhumi hurumin kotun din ne. Jurisdiction na kotun tana da hurumi, muka ce kafin a karanta mun wani case tukunna, shin wannan kotun tana da hurumi ta saurari case ɗina? Kuma har zuwa yanzu ba a yi hukunci ba. Yana da hurumi ko bai da hurumi? Ai kamata ya sai ya yi alƙali yana da hurumi tukuna kafin ya yi case. In yana da hurumi ya yi, in bai da hurumi bai sallame mu. Iyaka abin da aka tsaya ba kenan duk wannan da burburin. Ba a ce Malam Idris kai kaza kai kaza kai kaza ba. Daga baya ne muke jin ake cewa wai public disturbance ne. To public disturbance me public disturbance?
Malam, kana ganin hukumomi da suke kallon karatunka suna jin irin abin da kake faɗa.
Eh? Eh. Eh.
Ba suna ganin kamar zai jawo wata fitina ne ko wani tashin hankali da al'ummar da ake tare da su tun tale-tale ana zaune da su akan addini ba?
A'a, idan hukumomi sun yi wannan tunani, yan ai ba su mun adalci ba.
Mm. To.
Me yasa adalcin ba su mun ba?
Mm.
Ai sun san karantarwa na waje kusan shekara 30 nake tun dawa na daga makaranta. An taɓa rigima? A inda za a ya kamata cikin shekara 30 ya kamata a yi ai. An taɓa rigima karantarwa na?
Malam, rigimar addini ba ta tashi lokaci ɗaya.
Ba ta tashi lokaci guda? Eh, amma da kuma tana da alamu.
A haɗuwa take, haɗuwa take a hankali, a hankali, a hankali har ta kai wani lokaci.
Eh, eh, eh,
Yanzu da malam idan yayi karatu iya Bauchi ne, a Bauchin ma ba kowa yake ji ba.
eh.
Yanzu sai kai malam in yayi karatu zai kai Malam ana nan zai kai Tilde har ya je Jos, har ya wuce.
Jos,
Yanzu mutumin da yake America da Switzerland da Australia yana kallon karatun malam.
Duk suna sauraro, eh, haka ne.
Saboda ko jiya karatun da aka yi a nan, ina da mutumi na yana Paris, yake cewa yana kallon wannan abin da ake live da aka yi.
Yana Paris, yana kallo, haka ne.
To ashe kaga ashe malam karatunsa ya tafi kenan yanzu, wataƙila daga wata ƙasa ma akwai masu kawo malam gudunmowa akan irin tafiyar da yake ciki.
America sun kasa. Eh, ana sauraro. A'a, babu, babu. In akwai wanda ya taɓa aiko min naira ɗaya a waje, na kalubalance shi.
A'a, ai ba a'a, a'a.
A'a, ai na bance da ka sa gaba ne. An akwai, ai yanzu ina faɗa wa duniya ne, in akwai mutum ɗaya da ya taɓa kawo naira don ya taimaka min a wannan da'awa, na kalubalance shi ya fito.
Malam,
Ni ina yi tsakani da Allah ne, ni ɗan kasuwa ne, alhamdulillah ina kan samu abin da nake ci sha.
idan kai malami ne wadda ina ana lissafa malamai manya za a sa ka ci.
A to ai ina baka amsan tambayan ka ne.
Ai ba wanda zai baka gudunmowa ya fito ya ci na aika malam gudunmowa.
Eh. A to ai ni ne nace faɗa. Ai ni na a shi in bai faɗa ba yayi daidai, amma yanzu ni ne na buƙata ya faɗa don kowa ya ji, ya ce ne na aika wa malam ko daga America ko daga Ingila, na aika masa kaza, gashi malam yayi butulci, ya ce ba a bashi ba, to ni na bashi.
Ai ba zai faɗa ba.
Ai ka kan ya faɗa kai ba laifin sa ba, tunda ni na buƙata.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, kuna jin tattaunawa mai da take kasancewa da Sheikh Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Malam ya ce idan da wani wanda ya aiko masa taimako ko daga ina ne a wata ƙasa, Malam ya ce baya so, ka zo ka janye kayanka.
Eh. A'a, ba na ce ba na so ba ne, kar ka canja mun magana.
To.
Cewa ne ni dai sofa har zuwa yanzu ba wanda ya aiko mini. Yawwa.
In an aiko kuma malam zai
A idan in aiko akwai buƙata, ai za a karɓa, tunda ayyuka nake na musulunci. Yanzu ko kai aka aiko aka sa maka makirfo, aka sa maka kyamara, aka saka maka wasu abubuwa a gwargwadon taimakawa musulunci, ai an yi. Ko aka gina wani masallaci, ai an yi.
To jama'a kun ji, malam za a ce gina masallaci ko taimaka addini.
Ni a'a, ni dai yanzu ba wai a'a, yanzu dubi.
Eh, malam na sani ba a bari wannan ba, ai wannan ma za a yi.
Ba cewa ne kai kuwa muna neman taimako ba. A'a, a to yanzu wani a'a kai tambaya fa na baka amsa. Kada ka je ka yi magana da a ɗauka da yawuna ne, babu wannan.
Ai iya hakan ma saƙon ya isa.
A'a, babu. A to ni ban ce ka isar da wani sako ba.
A ni ai ya isa ma iya saƙon iya hakan ma.
A'a, a to ni dai ban ce ka isar da wani sako ba.
Jama'a in dai da waɗanda suke da ƙoƙarin ba da gudunmawa a hannun malam, to ƙofa a buɗe take wajen gina masallatai ko wasu abubuwa da sauransu.
Yawwa. Ni dai ban faɗa ba, ni dai ban ga maka tukunna yanzu ba, kai kake faɗa, kai ka buɗe wannan ƙofa, kai ka buɗe ta. Kai ka buɗe ta.
Ai ta shiga malam.
A to kai ka buɗe ta.
Yawwa, ai ta shiga.
Kai ka buɗe ta.
Malam, zan so a ce malam cikin malaman da ake da su
Eh. Eh. Na'am.
duka na san malam yana da aminai. Malam yana da abokan shawara wajen idan zai tattauna wani abu kamar a majalisin sa ya faɗi cewar wane zan yi kaza, zan yi kaza.
Sosai kai. Sosai ko.
Me yasa malam ba sa biyo malam shawarwari akan cewar malam in an yi wannan abin yayi tsauri ko kar abu wannan hanya, sai dai in malam ya aikata abin daga baya su biyo shi suna ta abubuwan a social media su ma.
Ina da shawara, ina da shawara, ina A'a, ai ba ni ba, hatta manzo Allah abin da Allah ya ce masa wa shawirhum fil amri, aka ce nemi shawara. Manzo Allah kaga ana masa wahayi. To idan wanda ake masa wahayi an ce ya nemi shawara, ina gani da ba a mun wahayi? Kuma Qur'ani ya ce, Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, su mu'mine suna shawara tsakanin su. Saboda haka nan idan al'amari ya taso yana buƙatar shawara, wannan nakan yi, amma ba kowane abu ne yake buƙatar shawara ba. Yanzu misali idan zo yi karatu a cikin Sahih Muslim, ko dan yi karatu cikin Buhari, ko dan yi karatu akan wani littafi na fiqh wani abu, sai na zo na nemi shawaran ka ko shawaran wani. Abu ne wanda yake littafi dan karanta. Kuma wanda zai yi tambaya ɗin nan ba tambaya ne kuma da shi ma ya ja nemi shawara ya zo yi ta bana cikin karatu ne zai yi tambaya, kuma dole ne in bashi amsa gwargwadon abin da na sani. Kaga irin wannan ai bai buƙatar shawara. Amma yanzu misali za a gina masallaci ko makaranta ko abin da ya shafi shari'a ta, kaga wannan da ya kamata nemi shawara. Ko da mutum bai nan, in ya kware akan abu zan iya neman shawararsa. Kamar yanzu abin da ya shafi shari'a, ai zan iya neman shawarar lauyoyi. Abin da ya shafi gini zan nemi shawarar injiniyoyi.
Wana ba akan addini ka shawarce ba, akan mu'amalar ka ce ta yau da kullum.
To ai shi yasa an ce maka idan akan addini din ne, in ya shafi karantarwa ne, to ne kuma na shawara da kai. Yanzu tambayoyin da kake mu na san ma da kai ballan je nemi shawara. Ai riga kana ta fito da tambayoyi ne manya manya, ban san da kai ba ballan je nemi shawara.
A ƙanana dai malam.
Kuma yanzu tambayar da kake in ban baka amsa ba, ai kaga gashi kuma ka baza ma duniya kana mun tambaya. In kuma na sani ba baka amsa, kaga kamar da ka ɗauka na in ce ka.
Malam, jiya na ji malam yana magana akan 'yan ƙungiyar Hamas da Falasɗinawa cewar shi bai gane irin wannan al'amari ba. A kashe muku, ku kashe mutum ɗaya, a kashe muku mutum 10, amma wai ku rinƙa tunƙaho ku kun ci riba ku kun ci gaba.
10, ko ku kashe 10 a kashe 100.
Me malam yake nufi da wannan abu?
Yawwa. Abin da nake cewa ya saba ma hankali. Lafiyayyen hankali salim wanda ba matsala, bai da wani psychiatric problem. Ka kashe mutum ɗaya a kashe maka mutum 10, ka zo kana proud cewa kai ka ci nasara. Ko ka kashe mutum 100 a zo a kashe maka mutum 1000, kamar yadda ke faruwa tsakanin Hamas da Isra'ila. Kuma ka fito kana cewa kai ka ci nasara. Ai wannan ya saba ma lafiyayyen hankali. Abin da nake magana akai kenan.
Su yanzu Falasɗinawa duk ba su da hankali kenan.
A'a, ba ina cewa wai duka ba su da hankali ba. Mutumin da zai fito yi wannan ikirarin, ai ba duka sai suka yi wannan ikirarin ba su Palestine, ai ba duka su ba ne.
Ai dukkan su malam a burinsu shi ba Yahudiya guda ɗaya. Su a Isra'ila in ka kashe ba Yahudiya ɗaya tamkar da mutum 1000 yake a gurinsu.
Wannan haka ne a wurin su.
Saboda ba su da yawa, yawan su takaitacce ne.
Eh.
In ka kashe musu mutum ɗaya to.
A'a, ba kan ba su da yawa ba ne. A aqida ce ta Zionism, Sahayoniya, shine cewa kowane ba Yahude ɗaya yana daidai da mutum 100 wanda ba Yahude ba.
Wanda ba Yahudi ba.
Wannan aqidar su ce.
To sai aka kai an kashe
Kuma su a wurin su ma duk wata halitta wadda ba Yahude ba an halicce shi ne a matsayin bawan su ya musu hidima. Kuma su aqidar su
To sai aka kai an kashe musu mutum 1000 malam. Kaga ashe wannan mutum 1000 za a yi tunƙaho da cewa lallai an samu nasara akan irin abin da ba a taɓa yi musu a duniya ba.
A'a, abin da nake cewa kar ka fita, muna magana aqidar su.
Mm, mm.
Shin idan su sun ɗauka haka ne, mu mun ɗauka cewa mutum ɗaya yana daidai da mutum 100 ko 1000 ne, mu mun yarda da wannan?
A mu kan ai abin da zai samu ruwanmu ma a cikin musulunci ne kawai. In ban da ruwanmu ai ba mu da ruwa ma da su abin banda musulunci.
Magana da nake yi ba, na magana nake, ai mu ba muna aiki da aqidar su ba ne. Mu a wurin mu da mutum da mutum daidai ne, kai musulmi ma yafi kafiri.
Mm, mm, mm.
Afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun.
Kalmujrim gaskiya ne.
Mu a wurin mu ma musulmi yafi ba yahude.
Mm, haka ne.
To amma su aqidar su kowane mutum a duniya, kowane jinsi daidai yake da mutum ba yahude ɗaya daidai yake da mutum 100. Kaga wannan aqidar su ce.
Eh to ai su
To tunda su aqidar su ce, mu yanzu ba za mu zo mu kashe mutum 10 su kashe mutum 100, mu zo mu yi alfahari mu ci ai an yi abin da aƙidar suke faɗa ya tabbata kenan.
mm, mm,
Mu da ma ba mu yarda da wannan aƙidan ce mutum ɗaya, mutum 10 yana daidai da mutum 100 ko mutum ɗaya yana daidai da mutum 100 ba. Ka mu da ma mu yarda da wannan ba.
mm, haka ne.
Wannan aƙida irin tasu ce.
Mm.
Amma mu zo mu kashe mutum ɗaya su kashe mana 10 kuma mu yarda da wancan, to ai ya nuna akwai matsala a hankalin mu kenan.
To ai su a tunaninsu malam in sun kashe mutum, in sun kashe ba Isra'ila guda 10 aka kashe musu mutum 1000 masu sun ci riba domin sun rage irin abubuwan da suke gani ana yi musu na kama karya da irin zalunci da abubuwan da ake yi musu na wannan.
To amma kama karyan da ake musu da zaluncin da ake musu ya dakata?
Eh, ko da bai dakata ba sun yi abubuwan da ba a taɓa yi ba kuma zai zama jan kunne ga su Isra'ila da sauran ƙasashe da suke goya Isra'ila baya.
A mu ba muna maganar su yi abin da ba taɓa yi ba ne. Mu abin da muke nema, muna neman final solution ne.
Mm,
Me final solution? A ba su ƙasarsu.
mm,
Baitul Maqdisi a dawo da shi tunda ba nasu ba ne.
mm.
To wani hanya za a bi a samu wannan? Shi muke nema. Shi muke nema, mu ne abin da muke nema kenan.
To ai hanyar malam hanyar gaba ɗayanta tana wajen manya-manyan ƙasashe da suke goya wa Isra'ilan baya.
Oho, to ai ka dawo magana ta kenan.
Ashe.
To ai ka dawo magana ta kenan. Ni ma na yi magana wannan ƙasashen, ai ni ma na yi maganar su. Nace wannan laifin da yake faruwa akwai manyan ƙasashe azzalumai suna goyon bayan zalunci.
Mm.
In ka dawo ƙasashen musulmi su kansu taimakon da ya kamata su ba wa Falastinawa ba shi suke bayarwa ba. Da aka yi yaƙin ƙwallo, aka yi abin ƙwallo na duniya a Qatar, dala biliyan 200 a kashe.
Eh.
Yau dala 200 ɗin nan jiragen sama na yaƙi nawa da a saya da su, makamai nawa da a saya, me yasa ba ba su ba? Kuma dan uwansu Balarabe ne je kashe.
To yanzu ban da Iran ba wata ƙasa da take ba su taimako.
A'a,
Iran ɗin da ake ganin ba abin nan ɗinsu ɗaya ba, ba wannan ɗinsu ɗaya ba.
a'a, ba za ka yi restrict ɗin abun gaba ɗaya ga Iran ba, sai dai a ce a zaton da ake yi tafi ba su taimako.
Idan ana tafiya ita ce tafi ba su taimako.
Amma akwai ƙasashen da da yawa na Laraba suna ba taimako a ɓoye.
Mm. To me ya kawo wannan Iran ɗin tafi ba su taimako? Alhali kuwa ita ba tafiyar su ɗaya da abin nan ɗinsu.
To, eh, ka san Iran akwai siyasa cikin al'amarinta.
Mm. To ai malam
Me a'a, to ai ka mun tambaya ka bari na ba da amsa ba.
to bari ka ba da amsa.
Iran akwai siyasa cikin al'amarinta. Me siyasa da ke cikin al'amarinta?
Mm,
Ita Iran tana son duk kowace ƙasa ta duniya, musamman ƙasashen musulmi,
mm,
a ce ita take jagorancin wannan ƙasa.
mm,
In ba ita take jagoranci ba, ba siyasar ta ake bi ba, ba aƙidar ta ake bi ba, to aƙalla a samu wata ƙungiya wadda take wakiltar ta a wannan gurin.
mm, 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 mm.
Kamar yanzu ka je Lebanon, akwai Hezbollah suna wakiltar su. In ka je Yaman,
Ita Hezbollah ta Iran ce?
tana Lebanon ne, ta Iran ce.
Ta Iran ce? Ita Hezbollah ta Iran ce?
Ta Iran ce, ta Iran ce, kowa ya sani ita take ba su makami, ta Iran ce, Nasarullah ta Iran ce.
A ai ba su makami daban, amma ya zama tata daban.
Iran ne ta kafa ta, kawai Iran ne ta kafa ta, ta kafa ta. In ka je Yaman akwai Husiyun, Iran ne ta kafa su.
Mm, mm,
Ko baka gane ba ne? Akwai ƙasashe da yawa. Yanzu nan idan ka zo Najeriya, ƙungiyar Shi'a ta Najeriya su a Zakzaky, wa ya kafa ta? Wa suke bi?
mm.
Tutan wa suke sakafawa ma in suna bikin su?
A ita ai ba Hezbollah ba ce.
A'a, ba ina ba wai kowane hizb ai ba to kaman kai ba baka san tambayar da kake ba. Ina mu gaya maka cewa a kowane ƙasa takan so ta samu wakilanta a wata ƙungiya, kuma ƙungiya ka samu sunanta daban-daban.
Mm, ya ni ko ni mm, mm. Ai ba ita kaɗai malam, duk ƙasashen nan na duniya har Saudiya duka ƙoƙari take ta kama wuri ta kama ta kafe wurin.
Yanzu kaman yanzu ai Hezbollah, ai wannan nace ba ai Hezbollah suna ce ta ƙungiya a Lebanon, amma nan in ka zo nan me suke kiran kansu?
Mm, mm,
Brothers ko.
mm,
Ko Shi'a. In ka je Yaman sunan daban, in ka je Sudan sunan daban, in ka je Masar sunan daban. A ko ina Iran takan yi ƙoƙari ta kafa wata ƙungiya da za ta wakilce ta. In sun samu ma, idan wannan ƙungiyar ta kafa gwamnati, to kamar Iran ne take da gwamnati. So da haka nan Iran ta shiga cikin ƙungiyar Hezbollah, tana ba su taimako da niyyar cewa idan an ci nasara an kafa gwamnati, ya zo Iran suke bi. In an kwato Baitul Maqdisi, a ce Iran ne ta kwato shi. Wannan siyasa ce tata irin ta Iran.
Me yasa malam sauran ƙasashen duniya kamar su Saudiya ba za su shiga irin wannan siyasar su ma su
Saboda hakan nan, kamar yadda su ma suna shiga ai a cikin Hamas ba kawai Iran ne kawai take taimakawa. Ai na taimaka ko su ma suna taimakawa ta ƙasa, amma wanda aka fi sani ta fi taimakawa Iran ne, amma ba ita kaɗai ba ne.
Me yasa ba su taimaka ta sama ba? Sai ta ƙasa.
La'alla a'a, abin da yasa ba za su taimaka ta sama ba, akwai siyasa, akwai tsoro da waɗansu kila suna jin tsoron Amerika.
Saboda a samu yadda za a
La'alla ce kila Iran ita kila tun da dama tsakaninsu akwai conflict, an riga an san dama suna faɗa. Kaga idan dama kana faɗa da mutum, ai ba magana jin tsoronsa bai taso ba. To amma Saudi Arabia ba faɗa suke da su ba, Bahrain ba faɗa suke da su ba, Kuwait ba faɗa suke da su ba. To waɗannan la'alla saboda siyasa irin tasu, in da su taimaka ma sai dai a ƙasa ba fili ba, saboda kan samu saɓani da menene da waɗannan manyan ƙasashe na duniya azzalumai ɗin.
Malam, cikin karatun da kai akan wannan abin ɗin Isra'ila, akwai malamin da na ji ya mai da martani cewar idan ana faɗa da kafiri da musulmi ba a binciken a ce wannan ne wannan wannan, kawai babu wata tababa, musulmin ake goyawa baya ko da komun rauninsa kuma ko da wani iri.
Ba gaskiya ya faɗa ba. Ba gaskiya ya faɗa ba. Ba gaskiya ya faɗa ba.
To ana iya goya kafirin baya?
Ba goya masa kafiri baya, ba goya masa kafiri ba, goya ai, ni na goya kafirai baya ne?
A'a, abin nufi ai shi irin kiran da
A to shi ne ka banci tambayanka, ai ba goya kafiri ba. Dan mutum ya yi kuskure, a lokacin da ya kuskure ka zo ka nuna masa, ba yana nuna kana goyon bayan kafirin ba ne. Me ya faru da Khalid bin Walid da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah ya tura Khalid bin Walid ya je ya yaƙi wata kabila, ya je ya yaƙe su. To lokacin da ya je sai suna ce masa saba'ana saba'ana saba'ana, saboda su a wurin su tunda ana cewa manzo Allah sabi'i, haka mutanen Makka suke gaya masa. Sabi'i shine wanda ya bar addinin iyayensa ya zo da sabon addini. To lokacin da Khalid bin Walid ya suna cewa saba'ana, su abin da suke nufi sun musulunta, sun bi addinin manzon Allah. Maimakon su ce asalamna suka ce saba'ana. Shi kuma Khalid bai gane cewa saba'ana suna nufin sun musulunta ba ne, kawai sai ya yaƙe su ya kashe. Bayan ya kashe su ya kama waɗansu, da aka zo manzo Allah ya ce na barranta da abin da Khalid ya yi, inni bari'un mimma sana Khalid. To sai da manzo Allah ya faɗa sau biyu, ya ce na barranta da abin da Khalid ya yi, na barranta. To ka duba mushrikai je yaka har ya kamo ya taho daga nima ya kamo bayi, amma manzo Allah ce ya barranta. Da kenan a lokacin sai a ce ya kamata manzo Allah ya shiru tunda ana yaƙi ne, bai kamata ya gaya masa gaskiya ba. To haka nan mu a musulunci la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja, bai halatta a jinkirta magana ga lokacin da ake buƙatar ta a bayyana ta, a ce sai wani lokaci, babu wannan. Sai sa daidai ne yanzu mu nuna musu Hamas in akwai suna da kurakurai su gyara don a samu cin nasara. Ai mu abin da muke buƙata cin nasara ne.
Me kurakuran su malam?
Yawwa, wannan tambaya da ma tuntuni abin da ya kamata kai. Na farko kurakuran su shine ya zanto wannan yaƙi ba ana yi don ƙasa ba ne, ana yi don addini ne. Domin su abin da suke faɗa shugabanninta suka ce husumatuna ma Isra'ila laysa diniyan. Suka ce faɗan da muke da Isra'ila mu ba na addini ba ne. Me kuke yi? Suka ce da ajal aradi, saboda ƙasashen su da aka ƙwace musu shine. To kaga wannan kuskure ne, kana neman taimakon Allah, kana neman taimakon ƴan uwanka musulmi, ka ce kana yi ne don ƙasa. Kaga wanda ba balarabe ba, kaga bai shiga ɓangaren Laraba kake yi. In dan ƙasa ne mu ai ba abin nan ba ne. Amma in ka mai da shi na addini ne, duk wani musulmi ya shiga, kuma Allah zai taimaka maka saboda kana na addini ne. To kaga wannan kuskuren su na farko.
Malam, a musulunci.
To ai baka ban da faɗi kurakuran ba.
To faɗi.
Kuskure na biyu, abubuwa na sabon Allah da suke na aske gemu, wanda gemu sunnan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su daina yi. Matan su suke sa siket, gashin su a waje kamar yadda Yahudawa suke yi, su daina wannan. Ya kamata a samu bambanci tsakanin shigan musulmi da shigan kafiri. Don musulmi ya shigan kafiri yana Allah yana fushi. Haka ne, su gyara wannan. Na uku, shugabanninsu da suke cikin suke ƙasashen waje, akwai a Qatar, akwai a Turkey, waɗansu suna Saudi Arabia, wasu suna Kuwait, wasu suna mene. A daina ba su taimako da sunan Hamas kuma zo su cinye. Su je su yi manyan gidaje a can, suna zaune da manyan motoci, sun bar yara da mata na ana kashe su a Palestine. Suna can kuma suna daɗa cewa da kashe Isra'ila, da kashe Isra'ila. Ai manzo Allah yaƙe yaƙen da yayi, ai da shi aka yi.
Duk inda za a yi yaƙi da manzo Allah ya je, ba gudu wata ƙasa ba. To ya ku kun gudu wata ƙasa, kuna karɓan taimako da sunan su kuma ku cinye, ku dan ba su kaɗan.
Wane ne shugaban su?
Akwai Sama'ila Haniya, yana Qatar yanzu. Akwai Khalid Mish'al, yana Toki. Ga sunan da yan irga maka
suna da shugaban ƙasar su wanda shi kuma yana ƙasar.
A to ka raba. Hamas ba ƙungiya ce, ba ta da shugaban ƙasa. Shugaba wanda suke da shi ne ƙungiyar Fatah, wanda shine Mahmudu Abbas.
Mahmudu Abbas.
To shi ya fito ya barranta ma da abin da Hamas ɗin ta ya ce ta'addanci ne. Yace har ma ya ce wannan ci gaban da kake faɗa an samu, an je an kamo Isra'ila, an kama, ya ce a sake su. Ba su ci ba su gani ba. Yace mata da yara kuma da aka kashe ma Isra'ilawa, ya ce wannan ta'addanci ne. Musulunci bai ce a kashe mata ba, ce a kashe yara ba. Kuma shine shugaban su. Da ana haɗe da ƙungiyar Fatah da ƙungiyar Hamas. A 2006 da aka yi zaɓe na 'yan majalisa na dattawansu na mulkin jekanayika da Isra'ila ta basu, sai ya zanto Hamas su suka ci zaɓe. Da suka ci zaɓe, Amerika ta ce bata yadda ba, su 'yan ta'adda ne. Ingila suka ce ba su yadda ba, su 'yan ta'adda ne. Sai Mahmud shi ma ya ce shi ma bai yadda ba. Dalili kenan aka raba ƙasar biyu, sai wanda suka koma Gaza yanzu su Hamas. Su kuma ba Mahmud Abbas sun riƙe sauran ƙasashen. Yanzu tsakaninsu ma gaba ne. Shi Abbas bai yadda da Hamas ba, yana ɗaukar sa matsayin 'yan ta'adda ne. Tunda Amerika ta saka su 'yan ta'adda, wasu ƙasashen musulmai sun saka su 'yan ta'adda, bai yadda da su ba. To in ba a gyara wannan ba, ka ga mai da ci nasara.
Malam, a musulunci, idan wani mutum yana neman taimako don an karɓe masa ƙasarsa ko wani abu, a musulunci za a iya zuwa a bashi taimako don ƙasar tasa?
Za a bashi.
Tunda an fi ƙarfin sa.
An fi da a bashi sosai.
Wannan ita nake so.
Da a bashi.
Malam ya ji abin nan ɗinta.
Da a bashi.
Ko su za a iya ba su taimako.
Ai mu mun ci a ba su taimako ma. Yanzu ba na ga maka ba, ƙasashen da suke ba da taimako sai shugaban su cinye. Ai mu muna so a ba su taimako.
A ai tunda wancan na baya ne, ba na yanzu cikin halin da suke ciki.
Har yanzu abin da aka nan shugabannin taimakon da aka ba su, in an ba su biliyan 100, to ba biliyan 100 suke kaiwa ba. Mu mun san duk abin da yake gudana. Mun san abin da yake gudana. Dan haka ba su taimako, ai wajibi ne ma ka taimaki dan uwanka musulmi. Unsur akaka zaliman aw mazluma, haka manzo Allah ya faɗa, ka taimaki dan uwanka ko shi ya zalunci ko aka zalunta. In an zalunce shi ka taimake shi ka kwato, in shi ya zalunci ka hana shi, ka taimake shi kenan. To kaga idan Hamas sun yi zalunci muka musu nasiha suka bari, kaga mun taimaka musu. Inda aka zalunce su kuma mu taimaka musu. Musamman Falastinawa gaba ɗayan su a matsayin su na musulmi. Ka gane da abin yake?
Domin an kashe sama da mutum 4,000 da wani abu.
Sun an kashe sama da mutum 4,000 da wani abu. To ai maganar da yake ne ke bakamta mana rai. Musamman ma ni wallahi ko labarai na ji bakan ciki na ke raina na ɓaci, a ce ka je ka kashe mutum 1,000, an kashe maka mutum 4,000 da wani abu. Dan Allah ba cuce mu ba? Ba a cuce mu ba tsakani da Allah, mu muka ci nasara. To wannan yake bata mana rai, muke cewa an akwai kurakurai a wannan tafiyan. Shekara 75 tun 1948 ake wannan yaƙi, har yanzu ba cin nasara. To a matsayin mu na musulmi masu hankali, ba za mu waiwayi tafiyan nan ba, mu duba baya in akwai kurakuran da muka yi muka gyara. Bayan Allah ba tabi'i ne ba da suka je yaƙi fa. Aka je yaƙin na ɗaya ba a ci nasara ba, na biyu ba a ci nasara ba, na uku suka ce mu zo mu bincike kanmu. Me wata sunna ne ta manzo Allah ba ma yi har Allah ya jarrabe mu? Sai su gane ba su asuwaki. Radda suka saka asuwakin, kafirai da suka gan suka ce waɗannan mayu ne za su cinye, suka ruga a guje. Asuwaki kawai. To me kake ce mutumin da matarsa take fita kanta a waje ba hijabi da wando ta zanzare? Wannan ba saba manzo Allah ba ne? To irin wannan kurakure ne muke son su gyara. Kuma tafiyan nan da suke cewa suke tafiya ne suka ce jihadin su ba nasu ba na addini ba ne. Akwai wanda ma ba su yadda akwai Allah ba. Akwai da ƴan nature ne. Akwai ƴan shi'a a cikin su. Akwai ƴan su bai a duk haka ake tafiya.
Shi yasa ne ma tambaya yanzu nace in aka zalunci wani mutum, ko a wanne irin aƙida yake, ko ba musulmi ba ne, musulunci ya umarci a taimake shi dan a kwato masa haƙƙi.
To ai wannan ba mu ja da kai. Ai ba mu ja da kai, mun ci a taimaka. Ai ba mu ce kar a taimaka ba. Ai wannan ba mu ja da kai, muka ci a taimaka. Amma su kuma su gyara kurakuran su. Ai nan ba mu samu saɓani da kai ba, a taimaka musu. Har ma nace maka unsur akaka zaliman aw mazluman. Ai wannan ba mu saɓani da ni da kai ba wannan. Ya halatta a taimaka musu.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, muna tattaunawa da sheshin malami Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda yake cikin garin Bauchi. Ina ganin malam nan za mu taƙaice shirin namu domin lokacin da muka ɗiba ya kawo jiki.
Eh, na. Na'am.
Menene sallamar malam Ko saƙon malam, ba zan ce na ƙarshe ba wanda za a ɗora zuwa gaba.
Ko saƙona? To da farko dai ina mai wa mai shi wannan mai tasha ɗin addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya albarkaci dukiyansa, kuma wannan tasha taku Allah ya sa mata albarka.
Abubuwan da kuke nema na alheri Allah ya tabbatar muku. Abubuwa na sharri wanda kuka sani ba ku sani ba Allah ya kiyaye ku ya kuma kiyaye mu baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Sako da nake son sayar ma sauran al'umma kuma shine su riƙa yi mana mu masu karantarwa adalci. Menene adalci? Yanzu gashi mun yi hira da ni da kai. Hira ne na wajen kusan na awa guda. To bai kamata a ce a ɗan je a yanko wata ɗan wata kalma da kai a je a yi gini a kanta don a ɓace ka ba. Haka ni ma bai dace a ɗan yanko wata kalman da na yi don a je a ɓace ni ba. Ya kamata inda a saka mutum a saka masa full ya ji iya inda aka je aka tsaya, ya ji gaba ya ji baya. Shine in yana so ya yi comment ya dai adalci. Amma yanzu an je an ɗan ko ɗan wani kalman kaɗai an zo an saka an ɓace ka, an ce tambayan da kai wannan bata dace ko kaga ba adalci ba. Kamar ni cikin bayanin da nake yi, an ji an ɗauko ƴan wasu kalmomi ba kawo cikakku ba, kaga ba yi mun adalci ba. Saboda haka ne muke kira don Allah waɗanda suke sauraron irin waɗannan kafafe na zamani, da Allah su yin adalci. Ka saurari abu ka ji shi gaba, ka ji gabansa, ka ji bayansa, to nan da ka wanci inda ka sa gaba. Su 'yan social media kuma su ji tsoron Allah da suke yanke wannan, ko su je su ɗauko maganan wani malami sai su sa hoton wani. La'alla ma malamin ma lokacin da yake wannan magana ba ya tunanin wannan malamin, amma sun je su ɗauko hoton sun saka, sun nuna da shi yake. Kaga wannan shine ainihin haɗa guri. Musulunci ko bai da haɗa guri ba. Manzo Allah ya ce annamamu la yadkhulul janna, mai haɗa guri bai shiga aljanna. To yanzu yawanci 'yan social media abin da suke kenan, suna haɗa guri. Allah ya
Malam, yasa ba za ka ware lokaci guda kai karatu ga 'yan social media
Da insha Allah dan yi, insha Allah dan yi, Allah ya saka maka.
Wasu za su ji, wasu kuma ba su.
Insha Allah dan yi, insha Allah.
Jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a wannan tasha tamu ta gidan talabijin na Hausa Bakwai, wadda ni Mustapha Yusuf na shirya na gabatar da abokin aiki na Sha'aban Usman da sauran 'yan uwa da suke wannan wuri, muke ce muku salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.